Kira da muka ce zami ga wanda za su tahiya Conseil National ko su ji tsoron Allah, dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da. Muna kira ga malumai, muna kira ga masu kuɗi da sarakuna su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanga taron da za a yi a shirya sabon dokoki da za a gudanar da mulkin ƙasarmu Nijar, su ji tsoron Allah su sa muna addini ciki. Nijar 99% musulmi ne, su ji tsoron Allah su kai ma musuluncin nan. Shi ma shugaban ƙasa wanda yake kan saman yanzu, wallahi tallahi wannan yanayin da ake ciki ba dan addu'a bayin Allah ba, ba dan addu'an musulmai ba, da ba a san yanayin da ake ciki ba. To su ji tsoron Allah su ba addinin nan gudunmuwa. Muna kira ga malumai da duk wani wanda yake da faɗa a duk wanda ya tafi wannan wurin ya san fa zai shibka wani abu ne wanda Allah kaɗai ya san yaushe wannan abin zai yankewa. Shi yasa kar ku kuskura ku tura malumai wanda daga an je an ce amshina amshinan ya riƙe ce to da abin da aka yi yayi. A'a, ka je ka ce musulunci, kai ma wane musulmi ne, musulunci ya ma kaza ya ma kaza, dan haka musuluncin na a baya na ya kaso. ‘Yan uwa, Nijar fa wannan shekarun da aka yi mulki musulunci wa ƙalƙashin al'adodi aka sa shi. Musulunci tare yake da al'ada, tare yake da ‘yan bori, tare yake da kowa. To ya kamata wannan gwamnatin ta hiddo ma musulunci ministir guda wanda zai kula da harkar musulunci. Mun fahimta ‘yan uwa? To muna kira ga wannan bayan Allah su ji tsoron Allah. Kuma mu ma matasa da duk masu cewa muna goyon baya, muna goyon baya, to ga lokacin goyon baya. Mun fahimta, ka goyi bayan addininka. Ka ce da Allah a sa mana musulunci, ko da cikin constitution ɗin nan ne ya zama na a tabbatar mana da sallolinmu guda biyar. A ce duk abin da ake mu musulmi daga lokacin sallah yi a dokokin ƙasarmu an yarda mu ta mu aje mu yi sallah. Mun fahimta yan uwa? Duk abin da ake yi, formation ake ta soji, mi ake yi, mi ake yi, ku ce a'a mu musulmai ne, a watan azumi ya kamata a rinka takaita wasu abubuwa. Mun fahimta? To muna kira ku ji tsoron Allah ku yi, in kuma ba ku yi ba sai Allah ya shahe ku ya kawo wanda za su yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.